إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da amincewa da yadda na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da ƙasƙantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da karanta ƙur'ani daidai da fassara ƙur'ani daidai, kuma Allah ya sa ayyukanmu su dace da karantarwar ƙur'ani. Muna roƙon Allah ya yi rahama da gafara da yafiya da jinƙai zuwa ga iyayenmu da malamanmu da 'yan uwanmu da zuriyarmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan daidai, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Wannan wata na Ramadana mai albarka da muke ciki, muna roƙon Allah ta'ala dukkan wani alheri da ke ciki Allah ya mana gamonkatar da shi. Dukkan wata jarrabawa marar daɗi Allah ta'ala ya kare mu daga gare ta. Allah ya amsa mana addu'o'inmu, ya karɓi ibadunmu, ya sa mu a cikin bayin da za a ‘yanta su zuwa ga aljanna. Abubuwa da suka dame mu a Najeriya muna roƙon Allah ya magance mana. Kuncin rayuwa da ake ciki Allah ta'ala ya sauwaƙe mana. Wanda ba su da shi Allah ya azurta su da halal. Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. Waɗanda suke neman dama ta matsuguni ko kuɗin makarantar yara ko abin da ya kama da haka duka Allah ya buɗe musu. Hali da ake ciki na rashin tsaro a wani ɓangare na ƙasa ɗin muna roƙon Allah ya amintar da mu. Waɗanda suke tada ƙayar baya Allah ya shirye su. Idan ba za su shiryu ba Allah ya sa dukkan bala'in da suka ɗebo ya ƙare a kansu, ya kuma kare sauran salihan bayi daga gare su. Yau da ikon Allah muna 2 ga watan Ramadana, hijira shekara ta 1446 insha Allahu ta'ala. Tambaya ko me? Ok, akwai jiya mun tsaya akan kafafen gidajen rediyo da talabijin da ke isar da wannan saƙo na tafsirin da muke daga Annur. Jiya mun tsaya akan na 46 ko? Yau an samu ƙari zuwa har 58, ƙarin guda 12 daga jiya zuwa yau. Akwai kuma canjin lokaci guda biyu da aka samu, kamar na NTA Hausa Star Times, sabon lokacin shine 12 zuwa ƙarfe 1 na rana. Sannan kuma akwai na NTA Gombe Channels 5 daga 8 na dare zuwa 9 na dare. Waɗannan lokaci ne aka canja ko? Ko yaya? Na'am. Sai kuma ƙari na stations da suke sa wannan tafsiri na 48, akwai Alpha Radio 104.9 daga Kumasi, Ghana. Su suna nan ma live suke yi wa 'yan uwanmu da ke Ghana. Sai kuma na 49 akwai Alpha Radio 104.9 daga Kumasi, Ghana, shi ma 11 zuwa 12 insha Allahu ta'ala na hantsi. Wanda ya ɗauki nauyi shine Sheikh Ridwan Old Tafo Kumasi, Ghana. Allah ya biya da gidan aljanna. Sai na 50 akwai Injiniya Dr. Tukur Hassan Tingilin, Managing Director na Katsina State Water Board.
Your Excellency, wannan almajiri na ne tun yana China, na ga an bashi managing director na Katsina State Water Board. To muna godiya, shi kuma Allah ya bashi ikon riƙon amana. So shine na 50, Virgin FM 92.1 Katsina, daga 3 zuwa 3:30 na rana. Sai kuma akwai Darul Hadithi Salafiya Zaria, shine na 51, Albani TV, daga 3 zuwa 4 na asuba. Wannan lokacin suhur kenan. Sai kuma hukumar gudanarwa ta S Radio da Sunna TV, akwai na 52, S Radio FM 105.9 Abuja, 9 zuwa 10 na dare. Na 53, S Radio Kano, daga 9 zuwa 10 na dare. Na 54, S Radio FM 105.9 Kalgo, Birnin Kebbi, daga 9 zuwa 10 shi ma na dare. Sai kuma na 55, ƙari aka samu daga wurin Alhaji Ibrahim Bagudu, wanda jiya ya ɗauki nauyin daga na 10 zuwa 17. An samu Third Eye Africa TV online TV daga 10 zuwa 11 na dare. Sai na 56, wanda yake Gaskiya FM daga Ghana shi ma, wanda suka ɗauki nauyi Ahlus Sunna wal Jama'a Youth and Management of Gaskiya FM. Allah ya biya su duka da gidan aljanna. Na 57, Freedom Radio 92.9 FM Kaduna, daga 4:30 zuwa 5 na yamma. Sai na 58, YBC Radio FM 89.5 Damaturu, daga 9 zuwa 10 na dare, wanda ya ɗauki nauyi Injiniya Ibrahim Yakub Unguru. Allah ya biya da gidan aljanna. So far mun samu media da ke sa wannan tafsiri guda 58. Waɗanda suka ɗauki nauyi, Allah ya ba su mafi alkhairin sakamako. Mu da muke, Allah ya ba mu ikon yi don neman yardarsa, kuma Allah ya ba mu ikon karantar da abin da yake mai amfani ga al'umma, kuma Allah ya sa karatun da mu da masu sauraro ya zama dalilin tsira ne gare mu gobe kiyama, ba dalili na halaka ba, insha Allahu ta'ala. Na'am, in akwai tambayoyi guda ɗaya ko biyu ko uku masu ma'ana, bismillah, gabanin mu fara karatu insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, mai tambaya ta farko yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana da imani da hayatun tayyiba.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Ya kuma sa ka wanye lafiya.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Jikan mahaifa da namu baki ɗaya.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Yake cewa, tambaya ga malam. Malam, idan matafiyi ya iso garin da zai je, shin zai iya hada azahar da la'asar a lokaci guda ya yi, ko kuma kowanne zai yi a lokacinsu? Ya ce uhibbuka fillah, Shitu wato Lawal 'Yan Doma daga jihar Katsina.
Abin da ya shafi sallah, in muka duba cikin Asharhul Mumti ala Zadul Mustaqni na Ibnu Uthaymin rahmatullahi alai, volume na 4, shafi na 367, ya amsa wannan tambaya da cewa a magana mafi inganci zai cika sallah ne, kuma zai kowace sallah akan lokacinta. Sai dai idan ya zama ya zo dab da lokacin la'asar ne bai yi azahar ba, to sai azahar ya yi la'asar. Ya ce kuma wannan shine fahimta ta Malikiya, ita ce fahimtar Shafi'iyya, ita ce fahimtar Hanafiya. Waɗanda suka saba wannan kawai Hanabila ne. Har ma yake cewa duk da dai su a Saudiya sun fi karkata ga Hanabila, to a wannan wurin maganar Malikiya da Shafi'iyya da Hanafiya shine daidai, ba fahimtar da Hanabila ke kai ba. So ala ayyi halin, akan abin da ya shafi kasuru na sallah, idan mutum misali yanzu ya tashi daga Abuja ya je Kaduna, ya isa Kaduna ƙarfe 2 na rana misali, wannan ƙarfe 2 lokacin muhtarin azahar ya fita ko bai fita ba? Ƙarfe 2 lokacin azahar ya fita ko bai fita ba? Magana mafi inganci bai fita ba. So abin da malamai suka rinjayar a nan wurin shine zai yi wannan sallah a matsayin sallan me? A matsayin sallah raka'a huɗu. Zai yi ta a raka'a huɗu. Idan kuma ya zama bai isa ba misali, ko kuma mu ce zai a raka'a huɗu, Amma kaddara kuma cewa ya manta bai azahar ba, sai ya isa Kaduna ƙarfe 5 ko ƙarfe 6 ko ƙarfe 7, lokacin da azahar ya wuce. Yana isa sai zama azahar ta kama shi a hanyar Abuja zuwa Kaduna, amma ƙarfe 7 sai gashi a Kaduna, sai ya tuna, af, ai ban yi azahar ba saboda mantuwa. Raka'a nawa zai yi? A nan zai yi biyu ne, ba huɗu ba. Saboda ai inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, kamar yadda yake Nisa aya ta nawa? Ƙarshen 103. Kuma hadisi ya ce man nasiya ani sala aw nama anha falyusalli idza zakaraha, hadithin Tirmidhi. Manta sallah ko yayi bacci daga gare ta, lokacin da ya tuna, to zai rama sallan ne a irin halin da ya samu kansa. Wato idan sallar ta kubuce kana cikin mota a halin tafiya ne, so ko da bayan sati ka tuna, to za ka rama ta ne a wannan halin ƙasar din. Don haka Ibnu Usaimin rahimahullah ke ce akwai wato halaye guda huɗu da ke faruwa, mu kiyaye su. Hali na farko shine sallah ta kubuce maka, ka manta ta, baka yi ba, lokacin ta ya fita, kana halin tafiya. Idan ka isa inda za ka je ka, za ka rama ta a halin tafiya ne. A zahar, la'asar, isha zai zama raka'a biyu. Ko kuma sallah ta kubuce maka kana halin zaman gida, misali kana Abuja a yau, sai Allah ya mantar da kai akan azahar ba ganganci ba. Gobe ka kama hanyar tafiya Katsina da mota, sai ka tuna cewa jiya ba ka yi azahar ba a Abuja. Kana cikin halin tafiya sai ka yadda zango a Kaduna za ka yi sallah. A nan za ka rama raka nawa? Raka'a huɗu, don kana zaune a gida ta kubuce, ba na halin tafiya za ka rama ba. Sai ka yi recalling a halin da ta kubuce mun, shin a halin tafiya nake ko zaman gida? Tun da zaman gida ne, to ko da yanzu kana tafiyan, za ka rama ta ne a halin zaman gida din, ba a halin tafiyan ba. Sai ka yadda zango akan hanya, to sai ka rama ta duk da kai matafiyi ne. Amma a zahar ta ranar kuma in ta kama ka hanya, sai ka yi ta a matsayin ƙasar ita kuma. Mafhum? Tayyib. Na uku, sallah ta kubuce maka kana mazaunin gida, sai ka tuna ta a zaman gida, za ka yi raka'a nawa? Hudu. Sai sallah ta kubuce maka kana halin tafiya, sai ka tuna ta a halin tafiya. Mafhum? Tayyib. Anan za ka yi raka'a biyu. Waɗannan su ne halaye guda huɗu da suke iya faruwa na kubucewar sallah da kuma halin da ka samu kanka. Ina fatan an gane. To, wallahu ta'ala a'alam. Na'am.
Sai malam mai tambaya ta gaba yake cewa, assalamu alaikum malam, da fatan za a sha ruwa lafiya, amin.
Na'am.
Yake cewa Allah ta'ala ya ji kan mahaifa, Allah ya ƙara ilimi da arziki, amin.
Amin ya hayya.
Yake cewa tambaya ta ita ce, shin mutum da ya ɗau azumi kuma zai yi tafiya ta jirgin sama, baya tunanin azumin nasa zai wahalar da shi, sai bai ajiye ba. Idan ya isa garin ya samu akwai tazara, wato time interval da garinsu, shin zai ci gaba da azumi ko ya ajiye? Malam, a samu a addu'a, Allah ya ba mu sa'a a JAMB ɗin da za a yi na bana. Daga Abubakar, wato Abdurrahman Abubakar Bello daga jihar Gombe.
To, wannan dara ta ci gida kenan. Kai JAMBite ne kenan ga ake waɗago. To, wa alaikumus salam wa rahmatullahi barakatuh. Idan na fahimci tambayar da kyau, shine ya ɗauki azumi na halin tafiya, sai zama lokaci ɗin ya wahalar da shi, kuma akwai rata akan shan ruwan inda zai je shi. Yayi zai da wannan azumin? Kuma ana samun jarraba ga wanda ya shiga jirgi daga nan Afirka ya nufi Asia. In ya yi sa'a ya yi gajeren azumi, in kuma ya samu jarrabawa gabanin ya je can ɗin kuma an shiga wani wayewan gari. Ko kuma mutum ya ɗauki azumi daga nan ya tafi ya nufi irin America, wato South America kamar America ko Canada, North America kamar America ko Canada ko South America irin su Brazil, su Paraguay, Uruguay, su Costa Rica da makamantansu. A wannan halin mafiya yawa azumin yakan yi tsawo. In ya zama ka yi suhur daga nan ka tafi can, in Allah ya kawo jarrabawa sai ka yi azumin da zai kai awa 18 ko 19. In ka tafi Scandinavian countries irin su Norway, irin su Sweden da makamantansu, Su kuma daman a normal ɗin man Allah ya ka jaraba ana azumin 21 hours a wani lokaci, awa 21 a cikin azumi. So ala ayyi halin, in na fahimce ka shine cewa ka ɗauki azumin kana ga za ka iya yi, amma da ka tafi can kuma sai ya zama azumin ya tsawaita da kana ga akwai bukatan ka ajiye. Ya halatta wanda ya ɗauki azumi yana halin tafiya ya ga zai gajiyar da shi ya ajiye azumin. A cikin Al-Mughni na Ibnu Qudama, a volume na 4, namba na 345, ya amsa wannan tambaya da cewa ya halatta wanda ke cikin halin tafiya ko a kan tsandauri, shine irin zamaninmu yanzu a ce kamar mota ko mashin, da a ce ko raƙumi ko jaki, ko a ruwa kamar wanda yake tafiya a cikin ship haka, ya halatta su ajiye azumi idan suna cikin halin tafiya. Wannan halal ne. Idan kuma suna ga za su iya yi babu cutuwa, sai mutum ya yi azumi a nan ma bai wa Allah laifi ba. An ba shi zaɓi ya duba menene maslahar kansa, yin azumin ne maslahar ko ajiyewa ne maslaha. Karkashin wannan, idan muka duba, ya ce akwai dogaro da ayoyi da hadisai. Daga cikin ayoyi, ai Allah ta'ala ce: "Fa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar, yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra, walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun." Ƙarshen aya ta 185 kenan a Bakara. Kaga Allah sai ya ce wanda ya kasance mara lafiya a cikinku ko a halin tafiya, to ya ajiye azumin, sai ya duba wasu kwanaki na daban sai ya rama. Kaga ai tafiyan nan an kira ta karara. Kuma idan ya zama a zamanin da aka saukar da ayar babu jirgin sama, to ai Allah ta'ala da ya saukar da Ƙur'anin ya san za a yi jirgin sama, kuma bai toge cewa akwai technology da zai zo a toge shi ba. Sannan akwai hadisai da dama. Akwai hadisi kaman hadisin Ubaid bin Jabr wanda yake bayanin al-Ghifari. Gifari sahabi ne na manzon. Mun yi tafiya da shi a cikin jirgin ruwa. Hadisin iya cikin Sunan na Abu Dawud rahimahullah, hadisi na 2412. Ya ce mun yi tafiya da shi a cikin jirgin ruwa, muna fara tafiya muna shiga a cikin Ramadana ne kawai, sai ya ce a kawo masa abinci. Sai aka miƙo masa abinci, sai ya fara ci. Sai muka ce gafa garinmu nan bai ma ɓace ba. Sai ce ta mun riga mun fara tafiya da tun da mun fara, ya aji azumin. Mafhum? Tayyib. Wannan ke bayyana ana iya ajiye azumi a halin tafiya. Amma idan muka duba cikin Asharhul Mumti na Ibn Uthaymin rahimahullah, a volume na 6, namba na 218, ya ce ya halatta ajiye azumi, amma ba ajiyewa sai an kama tafiyar. Kuskure ne mutum tun daga gida kawai zai tafiya da rana ƙarfe 11, kawai da safe ƙarfe 8 ya ce a kaɗu mame kawai ya loda. Wannan kuskure ne, ba a haka. A ka'ida sai ka fara tafiyar. In ka riga ka fara, an baka dama, don ita tafiya in baka fara ta ba, jaraba na iya zuwa a fasa ta. In ku aka fasan, in dai da imani, sai ka yi regretting. Kai kana zaune a gida, kai ba yaro gari ba marar lafiya ba, kuma a ce kana shiga gida kana ce a baka tu akwai sauran abinci, ai sai abun kunya. Amma in an fara tafiya, to wannan babu dama. Sai ce don haka a ka'ida ba a ajiye azumin har sai an fara ita tafiyar. Wannan ita ce magana mafi inganci, ba a ajiyewa sai an fara. In ka fara, to sai ka ajiye azuminka a ala ayi halin. In kuma gari ne ƙarami, kana fita bayan gari sai ka ajiye azumi, ko kuma ka je airport ka karɓi boarding pass. Gaskiya ni dai kan ba zan iya cin abinci a cikin jama'a ba. Yana da wahalan sha'ani. Amma mutanen mu akwai wanda da gangan zai ci a cikin jama'an don a yi magana yi bala'i. Da gangan zai yi wai wani ya yi magana a masa, ni kuma matafi ne, ai malamai sun ce za a ajiye shi, da gangan zai a filin don a yi bala'i da shi. So ala ayyi halin, idan mutum yana azumi kuma son samu ya ajiye azumi don tafiya ko rashin lafiya, saboda alfarman watan Ramadana ana so mu riƙa ɓoye cin abincin. In za a ci a ɗan ɓoye, ya zama kai da iyalinka ne kawai kuka sani. Yau baka azumi ba lafiya, ita take dan maka da barbaru, sai ka shiga can cikin ɗaki sai a kulle ka karkace. Amma ba daidai ba ne yaron ka yana nan Maniru shekararsa 3, ga kuma ita Jamila shekara 5, suna cin abinci, abba ma yana zaune na cin abinci da su a Ramadana da rana. Kaga ai bai yi ba. To shi yasa a ka'ida, saboda alfarmar Ramadana, In mun ajiye din, in ba ya zama dole babu yadda muka iya ba, to idan za a haɗe abincin, to a ɗan ɓoye a ci abincin. Idan da rana za ka ci, ka yi tafiya a hotel kuma akwai idon mutane da yawa, kuma kana da uzurin da shari'a ta sauke maka, inda hali, to sai a nemi abincin a lokacin suhur ko buɗe baki, sai a adana. Lokacin da za a cin sai a ci, babu wanda ya san ka ci. Ita alfarma na wata Ramadana ana buƙatar mu riƙa girmama shi. Wallahu ta'ala a'alam. Sannan ya ce akwai JAMB ko wanda za su yi JAMB, dukkaninsu Allah ta'ala ya ba wa kowa points da ake buƙata don ya samu admission da yake nema. Kowa Allah ya sa ya samu. Mu ga yadda JAMB za ta yi da ku. Kowa Allah ya bashi, muna muku addu'a. Kowa Allah ya sa ya samu. Ai mu ba a kyashi a musulunci. Aljanna kowa a cikinmu yana nema, kuma ta ishi kowa, Allah ya bashi. Sannan shiganka ba zai cutar da ni ba, shigana ba zai cutar da kai ba. Kowa to Allah ya ba wa kowa points da yake nema a JAMB. Kuma WAEC da NECO, Allah ya sa kowa ya samu abin da yake buƙata, ya samu admission zuwa ga makarantar da yake buƙata ya je. Allah ya amsa muku. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Gabanin na fito, akwai wani ɗan uwa makusanci gare mu, Alhaji Hamza, iyalinsa Hajiya Maryam babu lafiya tsawon lokaci, ana jinya, suna asibiti a Kano. Suna roƙonmu albaran addu'a, mu tuna da ita a cikin addu'a. Allah ya bata lafiya, ya sa zakkan jiki ne, kuma ya ɗaga kafaɗunta. Sauran waɗanda ba su da lafiya daga cikin 'yan uwanmu da iyayenmu da aminanmu da iyalanmu, Allah ya ba su lafiya. His Excellency Malam Dikko Umar Radda PhD, mahaifiya muna addu'a Allah ya kara mata lafiya. Allah ta'ala ya sa zakkan jiki ne insha Allahu ta'ala. Allah ya ba wa duk wani mara lafiya lafiya. Jiya mun tsaya akan aya ta nawa aran ma? Yau akan ta nawa za a tashi? Za a tashi akan aya ta 150 ko da take da alaka da 149 da muka tsaya a jiya. Na'am, bismillah aran ma.
أعوذ ثم الله ذو فضل على المؤمنين.
Balillahu maulakum wa huwa khairun nasirin, aya ta 150 a suratu Ali Imran. Tana da alaka da ayar da muka yi magana a kai jiya, shine ya ayyuhal ladina amanu in tuti'u alladhina kafaru yaruddukum ala aqabikum fatanqalibu khasirin. Allah ya kira mu masu imani da cewa idan muka yi biyayya, muka yi ta'a, muka zo masu koyi da jama'a da suka kafirce wa Allah, za su mai da mu kafirci bayin imaninmu. A ƙarƙashin wannan aya, jiya na fara magana a kai, lokaci ya kare, cewa ɗa'an da ake nufi ba cewa suke ku zo ku bauta mana ba. A mataki ake kaiwa musulmai su wayi gari ƙur'ani baya burge su, rayuwar manzo Allah sallam ba ta burge su, su rasa mentors a cikin Sayyidina Abubakar ko Umar ko Uthman ko Aliyu da sauran sahabbai, su rasa role model a cikin sahabbai, sai ya zama wasu mawaka ne a zamaninsu ko 'yan rawa ko 'yan wasanni su ne abun koyi gare su. To the extent that idan suka yi wani abun ma da ke da alaka da addininsu, sai ka yi koyi da su, kai baka san hakan kuskure ba ne a cikin addininka.
Ba wai yana faruwa ne wai da gangan ka ce bari na bar addini na bi nasu ba. A imitation da kake ta yi nasu da symbolizing abubuwa nasu ne har mutum ya wayi gari ya bar karantarwan addininsa ya koma karantarwan addininsu. Wasu daga cikin waɗannan akwai wanda ma ba su fa yadda akwai Allah ba, ba Musulmai ba ne, ba Yahudu ba ne, ba Nasara ba ne. Wasu a cikinsu ma gaba ɗaya ba su ma amince akwai Allah ba gabaki ɗayansa, inkarin samuwar Allah suke, kuma akwai su. Sannan abin takaici, saboda tasirin digital world a yanzu, hatsarin da muke ciki shine an wayi gari kusan masu da'awar babu Allah suna leveraging akan digital world, suna samun mutane da ke shiga addinin su yanzu a duniya. Har a Najeriya ana samu wanda yanzu za su riƙa bin abubuwa online, ana kiransu har su kai matakin da suna da'awar babu Allah, wal iyazu billah. Har a Northern Nigeria ana samun misalai a yanzu. Shi yasa yake da muhimmanci, daga cikin amanar da Allah ya dora mana iyaye, mu riƙa kula da 'ya'yanmu idan suna yin abubuwa online. Digital world yanzu duniya ce mai zaman kanta. According to the International Telecommunication Union, a yanzu a cikin February 2025 ɗin nan Gregorian, adadin jama'ar da ke cikin digital world sun kai mutum biliyan 5 da miliyan 500. Wannan duniya din virtual world, don da mun san akwai physical world, shine irin duniyar da ta samu halittar sama da ƙasa da bishiyoyi. Aka zo aka yi biologic, akwai biological world, su ne irin mu da sauran halittu masu rai da ke ciki wanda suke ruwa ko kan tsandauri. To yanzu ga wata duniya, ita ce virtual world. Physical world da muke ciki, adadin jama'a cikinta yanzu by February ɗin nan akwai mutum 8.2 billion people, mutum biliyan 8 da miliyan 200. Amma virtual world akwai mutum biliyan 5 da miliyan 500. Kaga kenan 86% na jama'ar da ke duniyar da take cikin zahiri suna cikin virtual world. Hatsarin virtual world akan physical world: physical world ya fi sauƙi na a sanya dokoki a kiyaye. Idan ka saka doka a Najeriya, ba mai shigowa Najeriya sai da visa. Idan mutum ya sauka airport za a tare shi, immigration su bincike shi, custom su duba kayansa, shin akwai wanda ya ɗauko wanda bai dace ba, NDLEA su yi searching, sai an amince da shi ya shigo Najeriya. Wani ma daga airport yake komawa. Amma virtual world kuma, mutum distance bai da wani serious implication. Mutum na nan wurin sai zama iya da contact da na Japan, da na China, da na Amurka, da na Saudi Arabia, da na Isra'ila, suna communicating. Wanda ke Isra'ila sai ya shigo Najeriya ta yanar gizo, sai ya saci kuɗi, sai ya fita, ba a sani ba. Wanda ke China sai ya shigo Najeriya ya sai da kaya a Najeriya ya fita, in ba isa ba wanda ya sani. Mafhum? Tayyib. Shi yasa ya zama virtual world ta fi hatsari, saboda yau in a gidanka da zaka ce wa ɗanka, ban yadda ka je masallacin can ba, ka je wancan, saboda can ana karantar da barna ne. Amma a virtual world baka sani ba. Zai karɓi iPad ɗinsa ne, ce zai assignment ne na mathematics ko na physics ko na biology. A lokacin da yake yi, sai ya abokanai daga China, daga India, wanda ba su yadda akwai Allah ba. In aka yi rashin sa'a, sai su raba shi da addininsa. Shi yasa dole mu riƙa regulating virtual world da 'ya'yanmu ke kai, tun daga nursery zuwa primary school zuwa secondary school, kai har zuwa jami'a. Babu laifi mu riƙa saka ido akan me suke yi. Shi yasa jiya nake ba da cewa akwai parental control software ko device da ake aiki da shi kamar Net Nanny, NET space NANNY. Yana da kyau a saye shi, yana nan ko a online store ko a cikin Apple Store ko abin da ya kama da haka. Yana aiki da Windows, yana aiki da Android, yana aiki da iOS. Duk waɗannan operating systems ɗin yana iya aiki da su. Yana taimaka maka ka iya regulating ina ɗanka zai shiga a cikin intanet, ina ne ba zai shiga ba. Yana taimaka ko da baka gida, ka riƙa kula me yake yi da wannan na'ura ɗin da ke hannunsa. Idan ya fita a gida, kana iya monitoring ina ya je shi, wace anguwa yake, hatta movement ɗinsa kana iya sani. So tarbiyya tana da wahala, kuma aihuwa amana Allah ya ba mu. Dole mu tsaya tsayi wanda ka mu yi tarbiyyan 'ya'ya yadda Allah ya ce a yi. Baya ga wannan, sai Allah ya ce kar ku riƙa bin su waɗanda suka kafurce wa Allah ɗin, don kuna ɗauka cewa wai abin su ne za ku zama wayayyu ko masu kuɗi. Kamar yanzu akwai wanda suke fahimta wai farko da addini ƙauyanci ne, wai kawai ka zama bawan Allah na ƙwari, suna ganin wai kai ba ƙauye ne. Har ma gani ake wai wanda ke harkan addini wai duniya ce ta kishi.
Har ga Allah, duniya ba ta ƙi mu ba, kuma mun amince a duk ni'imar duniya babu ni'imar da ta kai addini. In ba fa dan addini ba, yanzu wannan araman faɗa wata yana gidan goge ne a yanzu haka. Wallahi in ba haka ba, da yanzu yana can filin dambe. Kuma daga kaga aran ma ka san a dambe ai ka san shi ma shago ne ai. Wanda bai ga damben shago ba yana da sauran kallo go ya zo duniya kaman bai zo ba. Ai kai daga ka gan shi ka san wani shago ne. Amma saboda tasirin addini, ka duba shi a cikin nutsuwa a zaune da duk ƙarfin sannan, babu wanda ya taɓa mara a masallacin nan. Amma in babu addini fa, abin da ake koma shine might is right. Duk wanda ya fi ƙarfinka, ba abin da kai daga ya ganga sai ya zabga maka mari saboda ya fi ƙarfinka. Amma fa ba abin da ke gyara mutane irin karantarwa ta addini. Ita take mai da mutum da tsatsi. In ba dan karantarwan addini ba, wasu waɗanda suke hidiman addinin, in fa da saɓon Allah halal ne, in aka buɗe kan ainihin chapter saɓon Allah, mai saɓon Allah yanzu zai gane wallahi shi ba ƙauye ne a saɓon Allah. Amma me yasa ba su yi? Saboda Allah ya ce kada a yi. So bin addini ba ƙauyanci ba ne. Duk inda ka je a duniya, addininka ba ƙauyanci ba ne. Addini ya koya maka gaskiya, ya koya maka riƙon amana, ya koya maka tausayin musulmi da ma wanda ba musulmi ba. Addini ne ya koya maka ka ciyar da wani fi sabilillahi. Don addini kake ɗaukan kuɗi a aljihunka ka taimaki wanda yake da buƙata. Duk wanda mai karantar da mu addini ne. In ba addinin ba, da ba haka muke ba. Don haka shi addini ba ƙauyanci ba ne, wayewa ne. Babu wayayye kamar wanda ya riƙe addininsa. In ka riƙe addini, kai ba ƙauye ba ne. Kuma ko ina ka je, kar ka yi kyamar bayyana cewa ga addininka, don a cikin addinin naka babu abun kyama. Abun da ma ke ciki shine abun a yi kwaɗayi ne. Wallahi al'azim, duk wanda zai musulunci yadda musulunci ya karantar, babu yadda za a yi wanda ba musulmi bai yi sha'awar musulunci ba. Wanda ma ba musulmi ba zai yi sha'awan addinin ne, saboda a cikin addinin babu abun kyama. Mafhum? Tayyib. Don haka bin wani Allah ba shi yake sa ka waye ko ka samu duniya ba, bin Allah ne. Shi yasa aya ta 50 ya ce balil 150 ya ce balillahu maulakum. Bal ba haka ba, Allahu shine maulakum, Allah shine mai kare ku, mai azurta ku, mai taimakon ku, mai kula da al'amuranku. Wa huwa khairun nasirina. Kuma an tara dukkan wasu masu tallafawa ɗan adam, to bayan Allah ne. Ba mai tallafawa ɗan adam kamar yadda Allah ta'ala yake tallafawa ɗan adam. Kowa bayan Allah ne. In akwai wani mutum da kake koyi da shi ko kake koyi da addininsa kana ga zai baka, ba wanda isa ya baka sai Allah ta'ala ya amince. Kuma a cikin duk masu taimako ba mai taimakonka kamar Allah. Imamul Baghawi rahmatullahi alaihi da ya zo ƙarƙashin balillahu maulakum wa huwa khairun nasirin, ya ce ma'anar ayan shine balillahu nasirukum wa hafizukum ala dinikum wa huwa khairun nasirin. Ai shine a'a, ba haka ba ne, Allah ɗin nan shine mai taimakonku da tallafa muku, kuma shine in kuka nemi tallafawansa yake taimakonku ya kare ku akan addininku ba ku bar hanya ba. Wa huwa khairun nasirina shine mafi alherin masu tallafawa. Kalmar bal a ƙa'ida na lugha da nahawu harafin menene? Ana iya kiransu al-ittirab aw al-intiqal. A ce al-ittirabul ibtali, wato in aka ce bal iya nufin harafi ne da ke rusa maganar baya, ce maka bayan nan ba haka ba ne, abin da zai zo gaba shine daidai. Idan na zo in ce maka misali, waye baka arziki? Sai ka ce Allaji ne, sai in ce bal huwallah. To ina nufin bal ɗin nan ya nufin Allaji wani da ka ce ba haka ba ne, Allah ne ya baka. So duk inda kaga an ce bal a Ƙur'ani, bayan nan ana rusa shi ne, sai kuma a tabbatar maka da amsar a gaba. Wato waɗanda kuke bin su koma bayan Allah, ya ayyuhal ladina amanu in tuti'ul ladina kafaru yaruddukum ala aqabikum fatanqalibu khasirina, babu abun da za su iya muku ko a duniya ko a lahira. Wane ne zai iya baku abun da kuke nema? Balillahu maulakum. Allah ta'ala shine wanda zai iya baku. Don haka Ibn Uthaymin yake cewa lil ittirab ne al ibtali. In ka ɗauki irin Sheikh Sayyid Tantawi rahmatullahi alai, ya ce lil intiqal ne, yana intiƙali daga wata magana a me da kai zuwa ga wata magana. Duk wanda ka ɗauka ɗaya ne.
Abinda kawai ke nufi shine bal na rusa magana ta baya ta gina ta gaba. Mafhum? Tayyib, da haka balillahu, shi Allah, maulakum, Allah shine majibincinku. Allah ne mai jibintan al'amuranku. Kuma duk wanda Allah ya jibinci al'amarinsa ba a ganinsa a rana. Ko me ka sa a gaba, in dai da Allah ka dogara, wallahi ba a ganin ka a rana. Ɗan adam yana iya zuwa ya tallafa maka, amma Allah ne idan ka nemi taimakonsa sai ya turo ɗan adam ɗin ya tallafa maka. Me dalili? Saboda shi fa ɗan adam baya iya ba wa kansa wata ni'imar balle ya baka. Duk kuɗinsa yana iya jinya, ba zai ba wa kansa lafiya ba. Likitan da ke duba ka asibiti shi ma wata ran sai ka je sai a ce wallahi ba lafiya, bai fito ba, yana kwance a gida ba jin daɗi. Ba ka ganin likita a kwance a gadon asibiti, shi ma likita na duba shi? Me wanda yake bayyana maka? Hatta zuwa wajen likita da muke mu nemi lafiya, ba su suke ba da lafiyar ba, su sanadi ne da Allah ta'ala yake iya ba mu lafiya ta hanyar ilimin da ya musu baiwa da shi. Amma asalin lafiyar Allah ne. Idan wani ya maka wata kyauta, Allah ta'ala ne ya ba shi don ya zo ya taimake ka. Wannan kuma ba iya nufin ka butulce wanda ya taimake ka ba ne, ka ce to Allah ne ya bayar, ni tun da haka ne abin da ya bani ma bai don amfani, ko baya nan ma Allah zai bayar. To kuma ba a karantar da mu haka ba. Mu zama masu godiya ga wanda Allah ya turo ya taimake mu, kar mu zama butulu. Duk wanda ya zama sanadin taimakonka, Allah ya turo ya taimake ka, to kuma ka zama mai godiya zuwa gare shi. Mafhum? Tayyib, don haka balillahu maulakum, Allah ne majibincinku. Idan Allah ya jibinci al'amarinku, to ba za ku yi asara ba duniya da lahira. Arama, kana da misalin aya ko da guda ɗaya da zaka ba mu ko guda biyu a nan da zai taimaka tafsirin ya fito?
إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور.
Na'am.
والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات. أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم.
Allah ya saka muku da alkhairi. Aran ma ya ba mu misalan ayoyi guda uku, amma ka bani dama in ɗauko da kasan koma ta sama. Zalika bi anna Allaha maula alladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Magana sai Qur'ani. Zalika bi anna Allaha, lalle Allah, maula alladhina amanu, shine majibincin al'amuran masu imani. Amma wanda suka juya wa Allah baya ba su da mai jibintan al'amarinsu, kamar yadda yake cikin Suratu Muhammad aya ta nawa? Aya ta 11. Allah ya muku albarka. Haka ne, aya ta 11. Kaga a nan Allah tabbatar da cewa in Allah ya jibinci al'amuranka, to kai nasara in kai imani. Amma wanda ba su da imani kuma ba su da mai jibintan al'amuransu. Ko da sun yi a duniya cuwa-cuwa suke yi wa juna, in sun je lahira za su bijire wa juna. Aya ta biyu da ya kawo, Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, zai zama Bakara aya ta 257 ko? Allah shine majibincin wanda suka yi imani. Me yake musu? Yana cire su daga duhu zuwa ga hasken shiriya. Amma walladina kafaru awliya'uhum at-taghut, wanda suka juya wa Allah baya suka bijire, majibincinsu shine mai ɗagutu, shi kuma yana cire su ne daga hasken shiriya zuwa ga bata. A shikenan shiriya ta Allah ne subhanahu wataala. Shi yasa ya ce Allahu waliyul mu'minina, shi Allah shine majibincin muminai, kamar yadda yake ƙarshen aya ta 68 a cikin Suratu Ali Imrana. Don haka balillahu maulakum wa huwa khairun nasirina, kuma Allah shine mafi alherin masu taimako.
Wannan kuma sai mu ɗauko ayar da ya kawo ta farko ko? Shine in yansurukumullahu fala ghaliba lakum wa in yakhzulkum faman dhal ladhi yansurukum min ba'di. Wannan zai cikin ma'ali Imranan ne ko? Aya ta 160 zai zama wannan. Kaga Allah ya ce in yansurukumullah, idan Allah ya taimake ku, fala ghaliba lakum, wallahi ba wanda zai nasara a kanku. Wallahi duk wanda Allah ya kare ya karu. In duk duniya ta ƙika, idan Allah ya ce za ka yi kaza, babu wanda isa hana kai shi. Ai yanzu ni'imar da kake ciki da damar da Allah ya baka ba kowa yake so ba. Wani ya fi ka kuɗi bai so, wani ya fi ka mulki bai so, wani ya fi ka ilimi bai so, amma tun da Allah ya ce sai ka yi, wa sai hana? Babu wanda ya sai hana. Shi yasa duk abin da za mu nema, ɗan adam iya zama sanadi, amma Allah ne yake bayarwa. In ka nema a wurin Allah, Allah ya baka. In duk duniya taki ta shirya yajin aiki, ba zai hana Allah ya fasa ba, ba zai sa Allah ya fasa ba. Abinda Allah ya baka ba mai iya rinjayen ka. In yansurukumullah fala ghaliba lakum. In Allah ya taimake ku, babu wanda isa ya zo ya defeating ɗinku a rayuwa, babu shi. Shi yasa duk abin da muke, mu nemi taimakon Allah. Hanyoyin neman taimakon Allah: ka yi imani da Allah, ka yi aiki na ƙwarai. Imaninka da Allah, kar ka yadda a raba ka da Allah. Na biyu, duk abin da aka ce sanadi ne na neman abu, na neman kuɗi ne, ko neman aiki ne, ko neman jari ne, ko wani abu, duk abin da kake nema, hanyoyin da aka tsara ake bi, ka bi su taimakon Allah. Kuma ka yi ƙoƙari a wajen su, ka yi ƙoƙari, ka yi dedicating lokacinka da komai a kai, ka yi putting your trust in Allah, ka yi duk abin da ake so. Idan kai waɗannan al'amura, ka yi imani kuma ka yi ƙoƙari, sunna ce ta Allah cewa mai imani da mu haƙƙi ne mu taimake shi. Ba fa wai kawai zai taimake ka ba, Allah ya ce haƙƙinka ne kai mumini sai ya taimake ka. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Wani sura? Suratul Rum, aya ta nawa? Rum aya ta nawa? 47. Zai zama da bakwai ne, ka ƙara ɗaya, 47 za ta zama. Kaga Allah yake cewa haƙƙi ne a kanmu mu taimaki mumini, haƙƙi ne mu taimake shi. Abinda kawai Allah yake nema, sallama masa al'amuranka, ka yi ƙoƙarin ka je ka kwanta ka yi bacci. Shi yasa idan kana neman abu a wurin Allah kana ƙoƙari, wallahi idan ka san fitina ɗaya wanda ta hana ka bacci, to Allah ya kashe maka guda 10 baka san da su ba. Wata wutar sai a kunna, Allah ya kashe ta kuma kai baka ma sani ba, kana ta harkokinka kana murmushi, baka ma san an kulla ta ba. Duk abin da aka shirya sai Allah ya watsa shi. Shi yasa Allah yake cewa idan kuma Allah ya tabar da ku, waye isa ya taimake ku? Waye isa ya taimake ku? In wani abu ne wani yake so ya maka a duniya, sai ana cikin shirin yin, sai Allah ya ɗauki rayuwarka, ya za a yi? Wata dama kake nema, sai Allah gabanin garewa sai Allah ya makantar da kai, ya kurmantar da kai, ya gurguntar da kai. Ta ya za a kai abu? Shi yasa duk abin da muke nema, mu nema a wurin Allah. In muka nema a wurin Allah, Allah ta'ala ya ba mu, babu wanda ya sai hana. Shi yasa a musulunci optimism iya da muhimmanci. Kar ka riƙa neman abu kana tunanin zan samu ko ba zan samu ba. A'a, ba dai dan adam na iya yi ba, eh, to insha Allah ni ma zan samu. Ka yi imani da Allah, ka tashi tukuru ka nema, kuma ka yi addu'a. In iyayenka na raye, ka roƙi su maka addu'a. Addu'a na da muhimmanci. Kar mu biye wa jama'a da ke cewa wai ba zamanin addu'a ba ne. Wannan ba gaskiya ba ne. Wannan zamanin zamanin addu'a ce, ba abin da addu'a ba ta yi. Manzo Allah yake cewa ma min shay'in laysa inda Allah a'zamu min addu'a, wa fi riwayatin laysa inda Allah akramu min addu'a. Hadithin iya Tirmizi, hadisi na 3370, cewa a wurin Allah babu abin da ke da daraja kamar addu'a. Ka yi duk ƙoƙarin ka, in ka gama ka tashi a dare ka yi nafila, ka roki Allah, lokacin buɗe baki ka yi addu'a. Kuma duk abin da muke nema a wurin Allah, kar mu riƙa kokon, mu samu yaƙinin za mu samu, kuma in Allah ya yarda za mu samu din. Na'am, bismillah aramma. Sanulki.
سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين.
Aya ta 151 Ali Imran, Allah ya ce sanulki, za mu jefa, Fi qulubil ladina kafaru ru'uba, a cikin zukatan wanda suka kafirce mana, ar-ru'uba shine tsoro mai tsanani, bima ashraku billahi, saboda shirka da suka yi wa Allah, ma lam yunazzil bihi sultanan, na abin da Allah bai saukar da wani hujja ayi haka, ayi ibada haka ba. Wa ma'awahumun nar, wanda suka kafirce wa Allah suka bijire, mako masu wuta. Wa bi'isa mathwa zalimina, tir da sakamako matabbata ta wanda suka yi zalunci, saboda yi wa Allah shirka ko bauta wani Allah zalunci ne, sanya abu a gurbin da ba nasa ba ne. Kalmar sanulki, sinun ɗin nan harafin menene? Na asali harful qurbi ne wa tahqiq. Yana zuwa ya in an ce sanulki, iya nufin abin zai faru kusa kusa ne. In an ce saufa, zai faru nesa ne. Kuma an ce sanulki, iya nufin zai faru kusa ne kuma akwai tabbacin faruwansa, shine sanulki. Kuma Allah sai ya ce za mu jefa a cikin zukatan wanda suka mana shirka tsoro mai tsanani. Shi yasa wanda yake bayyana ba a samun cikakkiyar nutsuwa sai da imani da Allah. Asali zuciyar da ba ta da imani, nutsuwa na da matuƙar karanci a cikinta. Amma zuciyar da ke da imani, to ana samun cikakkiyar nutsuwa a ciki. Allah da ya ce sanulki, za mu jefa, me yasa ya ce sanulki? Sai ya ce za mu jefa, bai ce zan jefa ba. Wannan litta'azim ne, ba iya nufin Allah fiye da ɗaya ba ne, iya nufin cewa Allah subhanahu wa ta'ala ɗin yana girmama kansa in yana magana. Idan ana magana na fawa, na majesty na Allah, shi kaɗai ne, amma sai magana a jam'i. Kuma in ka iya ladabin magana, haka ake magana da na gaba da kai. Ba za ka je gaban baban ka ce baba ka ce ba, sai dai ka ce baba kuka ce, ko ka mai da mahaifinka third person, kamar yadda baba ya ce, amma ba za ka ce kace ba. In ka je gaban mai mulki ko sarkin garinka ko malaminka na addini ko gwamnanka, ba za ka ce gwamna kace ba, sai ka ce Your Excellency, kamar yadda kuka ce, ko kamar yadda His Excellency ya ce. In za ka yi plural, sai ka yi third person. In kuma za ka yi addressing ne second person, sai ka ce kuka ce. Ba za ka ce malam ka ce ba, malam kuka ce. In kuma kana so ka yi aiki shi, sai ka ce kamar yadda malam ya ce, tare kuma da cewa da shi kake magana. Mafhum? Shi yasa yana da kyau a daga koyan ladabin magana. Ita ma sai an koya wa mutum. Wani in ya zo daga maganarsa interview, ka san ya faɗi, saboda kalmomin ba bai san yaya ake aiki da su, ina ake sa su ba. Kawai zai ɗauko magana ba, ai ka ce kaza, to ai wannan bai yi ba. To an ce aka mai da abu ɗaya a matsayin jam'i, to girmama abun ake yi. Girmama menene? In ka je gaban sarki, sai ka ce kamar yadda mai martaba ya ce, ko kamar yadda mai martaba kuka ce. Ba za ka ce kace ba, sai dai mai martaba ya ce ko kuma kuka ce a matsayin jam'i. To yasa Allah ya ce sanulki fi qulubil ladina kafaru ar-ru'ba. Kaga sai ya ce ar-ru'ba. Ar-ru'ba shine tsoro mai tsanani, tsoro wanda yake mai tsanani. Allah yakan yi aiki da sanulki ko kuma ya ce qazafa, muka shigar ciki. Aran ma kana da ayoyin da za su taimaka mu fahimci wannan misalai, ka bamu wanda suka sawaka a Qur'ani gabanin mu wuce.
ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها.
Wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba yukhribuna buyutahum bi aydihim.
ولولا كتب الله
Je ka ƙarshen. Je ka daga inda ɗauko. Wa qadhafa.
وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار.
Jazakallahu khair. Bari dai in ba da ko wasu misalai. Kaga ya kira wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba a cikin Al-Hashr, aya ta nawa? Aya ta 2. Ya kuma ƙara maimaita wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba a wace sura? Wace sura? Banda Hashir.
Ya wa qadhafa fi qulubihim Ahzab. Allah ya maka albarka. Aya ta nawa? Ta 26. Allah ya maka. Su ne wa qadhafa fi qulubihim ru'ba guda biyu a Qur'ani. Sai nan da ya ce sanulqi, za mu jefa. Sannan akwai sa'ulqi ƙwaya ɗaya kuma, zan jefa. Idh yuhi rabbuka ila al mala'ikati anni ma'ahum fathabbitu alladhina sa'ulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'ba fadribu fawqa al-a'naqi wadribu minhum. Aya ta nawa? Aya ta 12 ne. Allah ya muku albarka. So kaga ya ce sanulki, ya ce sa'ulki, ya ce wa qadhafa, kuma ya ce wa qadhafa. Wannan ke bayyana cewa wa qadhafa fi qulubihim ru'ba sanya tsoro ne. Shine yanzu ake cewa cardiac anxiety. Duk wanda ya tunkari ko interview ko debate ko wani presentation ko wani dialogue, sai ka samu anxiety, to zai wahala ka yi nasara a ciki. Shi yasa emotional intelligence is very important, ko da Islamically, ya zama kana iya controlling emotion ɗinka, saboda in kana da anxiety, akwai tsoro ko fargaba a zuciyarka, na farko kafafuwanka ma ba su ɗaukan jikinka a cikin daidai. Na biyu, yana zama sanadin BPnka ya haura, high blood pressure. Anxiety na iya sawa tsoro mai tsanani da fargaba. Na uku, yana kuma sa ka rasa nutsuwa. Na huɗu, yana iya sa numfashinka ya zama abnormal, kai ta numfashi da yawa. Na biyar, heartbeat ɗinka yana ƙaruwa. Shi yasa a ƙa'idan Musulunci emotional intelligence is very important. Duk abin da za a yi provoking ɗinka, to ana so a yi defeating ɗinka ne, kar ka zama provoke. Mutum ya zo koda ya fusatar da kai, kar ka fusata. In yayi sai ka yi murmushi. In kana ga ba za ka iya magana mai kyau ba, ka zama kawai ka yi shiru, kar ka ba da amsa. Shi yasa emotional intelligence ga malaman addini, malaman boko, ga ɗan kasuwa, ga mai karantarwa, ga shugaba iya da muhimmanci. Da gangan za a turo wani ya tare ka airport don ya walakanta ka, ka yi wani abu na kunya, a yi recording a watsa. So ka yi controlling kanka a kowane hali, kar ka yadda ka yi reacting. In ka ga ba za ka faɗi alheri ka yi murmushi ba, kawai ka wuce abin ka, kar ka yi magana. Ai mutum ɗaya baya faɗa. Sannan the most difficult abin da kake ba mutane wahala shine baka ce komai ba. Ba sai ka faɗa yi reporting ba, to baka ce komai ba. Kuma ƙarƙashin wannan, ba kowane mutum ne ya kai ya yi magana ka bashi amsa ba. Iya daga cikin kurakuran mutane, wani yana babba amma na ƙasa in yi sai zo zai bayani. Akwai abubuwa dama ignoring ɗinsu ake. In ya zama dole, dobo wani sa'ansa ƙarƙashin ka ya je ba shi amsa daidai da shi, amma ba kai ba. Shi yasa emotional intelligence iya da muhimmanci, kuma Allah yakan koya wa hatta annabawansa emotional intelligence, kamar yadda ya koya wa Annabi Musa a cikin jaraba da ya shiga, ya koya Annabi Muhammad a cikin jarabawan da ya shiga, sallallahu alaihi wasallam. Ina ga sai dai mu tsaya akan wannan aya din. Za mu tashi akan bima ashraku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa ma'awahumun naru wa bi'sa maswal zalimin. Za mu yi kwanan jeji tsakiyan aya kenan. Gobe insha Allah inda nisan kwana sai mu yi waiwaye a don tafiya, sai mu kammala rabin ayar, sai mu shiga aya ta 152 kenan. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Allah ya sa Qur'ani ya cece mu gobe kiyama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu ta'ala alam.